Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Da Babu Kishiya, wanda a yau muke cikin kashi na 10. Washe gari da asuba ya dawo daga masallaci, ya je kwankwasa ɗakin ta, ya ji shiru. Hakan yasa ya ci gaba da kwankwasawa. Ta je ta buɗe, bata kalle shi ba, ta juya ciki ta kwanta abinta. Shi kuma ya zauna bakin gadon ya ce, "Hajara." "Na'am," ta amsa ba yabo ba fallasa. Ya ce, "Ya kamata ki dinga mini adalci ko don darajar son da nake miki da kuma matsayin miji a wajenki da nake. Abubuwa da dama nakan haƙura na bi ra'ayinki ko da bana so. Amma wannan ki yi tunani, umarnin uwa ne. Babu yadda zan yi, dole na bi matakar yana so na gama da duniya lafiya. Kuma idan kika duba kika wa lamarin kyakkyawar fahimta, ƙarin auren nan fa ba wata matsala ba ne. Don ina tabbatar miki ba zai canza tsarin gidan nan ba. Barantana kuma halina. Wallahi za mu zauna lafiya. Sannan insha Allah ba zan taɓa bari yarinyar da zan aura ta raina ki ba. Kuma ma Nafisa har nawa take a wajenki? Kin fita komai fa. Menene ka zancen Nafisa?" Ta tambaye shi ta nemi masa ɗagaggen kallo rai ɓaci. Ya ce, "Nafisa ƙanwata, ai ita ce wacce zan aura." Wani sabon bakin ciki ya dira zuciyarta. Kenan Umma auren zumunci za ta yi masa? Haɗe mata kai aka yi don hagunta ta mata? Ta yi wani murmushi ta ce, "Okay, Allah ya bata zaman lafiya." Da sauri ya ce, "Kin haƙura za ku zauna lafiya ko?" Ta ce, "To me zai hana? Ai mijina mai adalci ne, kuma yana da muhimmanci na taimaka maka ka yi mahaifiyarka biyayya. Sannan sai yanzu na duba na ga idan aka yi auren Nafisa ta haihu, ƙila ya zama silar ɗauke hankalin Umma akan rashin haihuwata. Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi." Da farin ciki ya ce, "Amin ya Allah, na gode sosai Hajara, kuma ne miki alƙawarin ba zan taɓa bari wata mace ta raina ki ba. Ke ce uwar gida, ke ce sarauniya ta har abada, sannan ke ce uwar 'ya'yana ko da ba ke kika haife su ba." Ya shiru sannan ya kama hannunta ya ce, "Hajara, zan yi miki wani alƙawari, sannan zan yi ƙoƙarin cika shi durin tsi." Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Hajara, duk abin da Nafisa ta haifa zan mallaka miki shi ranar da ta haife shi naki ne. Ke ce za ki tarbiyyantar da shi irin yadda kike so." Yanzu ma murmushin ta a zahiri za ka yi zaton na farin ciki ne, amma a baɗini na tsantsar baƙin ciki ne. Bata taɓa zaton haka yake matuƙar buƙatar ƙara auren ba, sai yanzu da ta nuna masa ta amince. Shi kanshi bai san ya saki layi ba, kuma ya yi kuskuren nuna mata zumuɗin shi akan wata mace ba ita ba. "Kin yi shiru," ya faɗa yana matsawa kusa da ita. Ta ɗauke ƙwallar da ta sako mata ta ce, "To me zan ce? Ba ni da abin cewa. Ka game mini komai, kana ƙaunata Umar. Na gode da kyautar ka gare ni, kuma insha Allah ba zan baka kunya ba. Zan zauna da Nafisa a matsayin ƙanwa sai dai." Ya ce, "Akwai wata matsalar?" Ta ce, "Ina so ka sani na saka rai a kyautar ɗa ko ya da ka ce za ka min. Idan baka bani ba zan shiga wani hali, kuma hakan zai iya haifar da matsala." Ta faɗa ba don tana jin son kyautar ba, sai dan ta san ba zai taɓa yiwuwa Umma ta yarda da wannan tsarin na kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi ba. Umar ya ce, "Nafisa a ƙarƙashin iko na za ta kasance, kuma abin da za ta haifa mallaki na ne, saboda haka za ta amince. Sannan kamar ma zai zame mata sauƙi, musamman da take karatu. Yan ga sanda za ta sake wata haihuwar ta gama karatunta sai ta raine shi ko." Ta ce, "Gaskiya ne, Allah ya baku zuriya mai albarka." Ya ce, "Allah ya bamu dai. Ke ma ki daina fitar da rai." Daga haka ta tashi ta shiga kicin, shi kuma ya tafi sashen Umma don gaishe ta. Nan yake faɗa mata ya tura kuɗin da ta ce, sai ta ce, "Masha Allah." Ya ce, "Yanzu kuma sai me zan yi? Tun da sati 4 kuka ce, kar lokaci ya ƙure ba a shirya ba. Lefe za a haɗa ko kuɗin za a bata?" Umma ta ɗaga hannu sama ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kwato mini ɗana daga hannun mace." Nan ta tsara masa komai, ta ce kuɗi kawai zai bayar, su za su haɗa lefe. Shi kuma ya faɗa mata a ɗakin baƙi za ta zauna, kicin kuma su haɗa. Umma ta ce ta yarda, amma sai dai sake kayan falo, ya sai komai da kuɗinsa. Sai ya zama falon nasu ne su biyu, don kar Hajara ta yi mata takama da iko. Ita ko Hajara tana girki tana tunanin wannan al'amarin. Jiya da daddare ba ta yi bacci ba, sai da suka chat da ƙawarta wacce ta san tana murza kambunta a gidan miji da kishiyarta ba ta da kataɓu sai abin da ta tsara. Tamkar 'yar aiki haka kishiyarta take bin umarninta. Ta bar ta a gidan nema kawai saboda ta dinga kula da yaranta, tunda ita wuni take harkar kasuwanci, ba ta rabuwa da baki, ko babu baki tana harkokinta a waya. Ita ce ta ce mata ta kwantar da hankalinta, kar ta sake ta nuna ta ji zafi ko kuma ta nuna bata amince na gara auren ba. Gobe za ta zo gidan nata su tsara komai. Hajara ta ɗauki shawara saboda ta yarda da ita, don haka yanzu har ta matsa anjima ta yi Hafsan ta zo. Sam ya manta da rantsuwar Umma akan daina cin abincin Hajara. Yana tuna yayi saurin koma sashen su. Ya dai lura idan ya tsaya girki zai makara, sai ya dafa mata shayi mai kayan kamshi, ya ɗauki biredi ya kai mata. Dama akwai kayan shayi a ɗakinta. Ya da suka karya tare da Hajara, har tana tambayar shi yaushe za a kai kuɗin auren, ya faɗa mata yau ne. Wajen ƙarfe 10 tana kwance Hafsat ta garaso gidan.
Ta tare da cike da zumuɗi. Hafsa ta zauna ta ce, ƙawata ta ji uwar bari. Hajara ta ce, ke dai bari. Hafsa ta ce, yanzu ya kike so ai hana shi auren za a yi, ko ita Umma za a mantar zancen auren, ko ya auren ki hana shi kwanciyar hankali da matar, ko ko matar ta dinga bin umarninki? Hajara ta tsam tana tunanin wanda zai fi mata sauƙi, ta nisa ta ce, kenan zai iya jin ya fasa auren kuma ita ma Umma a rufe mata bakin? Hafsa ta ce, abu mai sauƙi, ai wannan malamin na aikin shi faɗa jini na wuce ne, ke dai sai mun ji zaki gani. Hajara ta zaro ido ta ce, na je kuma? Na hazatan ba sai na je ba. Hafsa ta ce, aiko aikin shi ba a aiki, gaskiya dole sai kin je. Ganin Hajara ta tafi tunani sai ta ce, idan kin ga akwai matsala fa sai ki haƙura kawai, kar ki saka kanki a damuwa, ki zaman ki. Ya auren shi matar tana samun ciki ji duk duniya ita da cikin iya fi ƙauna. Idan ta haihu ta karɓe gida, kina kallo za ta yi ta zubo yara maza da mata, uwar shi da danginta su samu abin nuna miki. Kishiya ta zama sarauniya sai yadda ta yi da gida. Ke kuwa ki ta rabe-rabe, ke ƙarshe ma tunda ya samu mai bashi abin da yake so tsab zai ga ba ki da wani amfani a gidan. Ko akuya fa kana kiwonta ne saboda ta hayayyafa ka samu alkhairi. Hajara, ki yi tunani. Tun rabin matan da ba su haihuwa kuma kika ga suna zaune da kalau da kishiyarsu, miji bai juya musu baya ba, to fa wannan hanyar suka bi. Hajara ta ce, ai abin ne da tsoro. An ce duk wanda ya je wajen boka sallar shi ta kwana 40. Bata ƙarasa ba Hafsa ta kasaita da faɗin, dakata Hajara. In dai zaki dinga biye waɗannan ƙananun wazin to sai dai ki ƙare a haka. A rayuwa fa babu wanda baya aikata zunubi, sai dai na wani ya ɗara na wani. Kuma Allah gafurur rahim ne, sannan ba haka za mu dawoma ba, za mu tuba. Kin ga idan ba za ki je ba ma ki faɗa min na tashi na tafi, dan wallahi katsa harkokina ne na zo, dan yadda nake tausayin kin nan, rashin haihuwa babbar jarabawa ce. Hajara ta sauke ajiyar zuciya ta ce, zan je Hafsat, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Ban sanar masa zan fita ba, bari na kira shi. Ta ɗauki waya ta kira shi ta ce, ina so na je gidan yaya Sani, na kwana biyu ban je ba. Ya ce, to a da lafiya. Ta tashi ta ɗauko hijabi ta rufe ɗakin tana cewa, Allah ya sa dai ba shi da sifar tsoro, gabana sai faɗuwa yake. Hafsa ta ce, ba fa boka ba ne, malami ne. Ina ga ma ya fi mijinki tsafta. Kullum fesa ke kina tunkarar ɗakin ma kamshi zai bige ki. Gashi kyakkyawa mai kamala, sannan a cikin gidan shi ne, ba wai jeji ba. Ke mutane da dama ba su san yana yin irin wannan aikin ba, da istihara kawai aka san shi. Hajara ta ɗan ji fargabar ta ragu ta ce, to da sauƙi. Suka ƙarasa suka shiga matsakaicin gidan da sallama. Matar shi tana tsakar gida tana shara. Ta amsa babu yabo ba fallasa. Hajara ta bi bayan Hafsat da ta doshi wani ɗaki tana sallama. Daga ciki aka amsa aka ba da izinin shiga. Suka shiga da sallama ya amsa. Kamar yadda Hafsa ta faɗa haka ta gan shi, kyakkyawan malami wanda ba zai wuce shekara 40 ba. Zaune a sallaya cikin shigar manyan kaya da hula, sai kamshi ɗakin yake. Suka zauna a tare suka gaishe shi, ya amsa idon shi akan Hajara ya ce, Hajiya Hafsa, kun ƙara so kenan. Ta ce, ga ta na kata malam, ƙawata ce. Nan ta zayyana masa damuwar Hajara. Ya kalli Hajara ya ce, akwai wani ƙarin bayani da bata faɗa ba? Ta ce ta faɗi komai, wannan shine kawai damuwata. Malam ya shiru kamar mai sauraron wani abu, sannan ya janyo ƙasa a wani mazubi mai kyau da faɗi. Ya yi zanen shi ya gama ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, ƙasa ta tabbatar min da abin da kuka faɗa. To sai dai fa a yadda na gani mijinki zai yi wuya wani abu ya tasiri a jikinsa. Kin san wasu haka Allah ya yi su. Sannan na ga cewar shi wannan auren tabbatacce ne. Za a yi shi nan da makonni ƙalilan. Hajara ta ji kamar an buga mata guduma ta ce, to malam sai a zare masa ƙaunar yarinyar da na abin da za ta haifa. Malam ya ce, ai na faɗa miki aikin mu ba lalle ya kama shi ba. Na tabbatar yana da yawan ibada da ambaton Allah ne. Hajara ta ce, tabbas haka ne, Umar baya wasa da ibada, kullum sai ya sallar dare, duk gajiyar da ya yi a kasuwa ba ta hana shi tashi, sai dai rashin lafiya. Zikirin safiya da maraice ma tun yana tunasar da ni har ya ƙyale ni. Sannan akwai shi da zikiri da ya zauna shiru zaka samu bakinsa yana motsawa. Hafsat ta ce, an samu matsala kuwa. Malam ya ce, akwai mafita, za a iya hana yarinyar haihuwa gaba ɗaya, za mu iya kulle bakin mahaifarta. Hajara ta ce, yau wannan yayi. Malam ya tambayi sunan Nafisa, ya ba su tabbacin aikin zai kammala tun kafin auren. Sannan Hafsa ta bashi kuɗin da Hajara bata san nawa ba ne, suka tafi. Suna fita Hajara ta ce, ni fa na manta ma ana ba da kuɗi. Hafsa ta yi dariya ta ce, za a ba da abin sadaka mana, nan gaba sai ki tanada. Amma fa ni na so a yi miki aikin da yarinyar za ta dinga miki biyayya kamar uwarta. Ke har uwar tashi ma. Hajara ta ce, ƙyale su maga yadda wasan zai fara, ba dai sai ta haihun za su ɗaga min hanci ba. Idan aka ga ita ma ta ƙi haihuwar, kila su shafa min lafiya. Haka suka dinga tattaunawa dai har suka isa titi. A hanya Hajara ta sauka aka yi gaba da Hafsat tana ta yi mata godiya. Lokacin da ta shiga gida ƙarfe 1 saura, ta lura da yadda yau bai ba wa Umma abin karyawar da ta haɗa ba, bai kuma saka ta dafa mata shayin ba, kamar yadda jiya ma da daddare ya faɗa mata ya siyo mata abinci ba sai ta kai mata ba. Har za ta ɗora girki sai ta ɗauki waya ta kira shi, suka gaisa ta ce, me zan dafa yau a gidan? Ya ce, duk abin da kike so, za ki dawo da wuri kenan? Ta ce, ai har na dama fa. Na tarar matar tashi tana shirin fita unguwa ne. Ya ce, madalla. Ta ce, to ita fa Umma, bari na tambaye ta ko da abin da take sha'awa. Ya ce, a'a Hajara, ki bar shi, ni sai yanzu ma na tuna wallahi. Yanzu zan zo na dafa mata ko makaroni ce. Bai jira cewar ta bai kashe wayar. Ta taɓa baki ta ce, gaba ta kai ni.
Farar shinkafa ta ɗora, dama ta yi miya tun safe. Kafin ta dahu ya ƙara so gidan. Yana amsa sannan da zuwan ta ya shige kicin. A ɗayan gas ɗin ya ɗora jalof ɗin makaroni. Sannan ya fito. Hajara ta ce, "Yanzu honi kuma haka za ka yi ta katse kasuwarka akan abin da ba mafita aka rasa ba?" Ya ce, "Wannan uzuri ne babba, saboda haka katse kasuwa ba komai ba ne. Baki san bijirewa umarnin nan zai iya saka idan na zauna a kasuwar na shekara ban yi ciniki ba? Aikin uwa ai babu faɗuwa a cikin shi sai riba." Ta ce, "Haka ne, amma dai babu daɗi, zan roƙe ta ko za ta haƙura ta janye." Ya ce, "Da kin kyauta." Yana zaune suna ɗan tattaunawa, ruwa ya tafi sai ya zuba makaroni, ita kuma ta sauke shinkafa ta zuba musu suka ci. Yana gama girkin ya juya kula ya tafi sashen Umma. Tana zaune a sallaya ya gaishe ta ya aje yana ce, "Allah ya sa ban makara ba." Ta ce, "To idan ma ka makara ya zan yi, tunda na ce ka siyo min murhun kaki, ko ita ce ta hana ka siya saboda kar ka siya min kayan abinci?" Da sauri ya ce, "A'a Umma, wallahi ba haka ba ne, ita ma duk abin ya dame ta, yanzu ma take cewa ba ta so na dinga katse kasuwar nan. Don Allah ki haƙuri ta ci gaba da dafa miki kamar yadda aka saba." Umma ta taɓa baki ta ce, "Ma kira kenan, ba na so har abada. Kai ma idan ka ga da takura ka daina, bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Sannan ina da gatan yan uwa, ko a makwabta ba zan rasa mai bani ba." Ya ce, "Ki haƙuri Umma, wallahi babu zancen gajiya, idan ban miki ba wa zan yi mawa?" Ta ce, "Koma kasuwarka, Allah ya shi ma albarka." Ya tashi ya fita, ya yi wa Hajara sallama. Bayan ya faɗa mata ba sai ta je ta ba Umma haƙuri ba, don shi tsoron shigar Hajara ta faɗi wani abu da zai fusata Umma, ko ita Umma ta faɗi wanda Hajara za ta ji babu daɗi. Yana fita daga gidan Hajara ta bi bayansa da harara ta ce, "Sai na je." Dama can haka kawai ba ta zuwa gaishe ta sai idan ta gama girkin safe ta kai mata. Duk ranar da ba ita ta kai ba, sai dai idan ta je kai na rana su haɗu. Don haka tun jiya bata ganta ba. Ta zuba shinkafa a kula har da saka hijabi ta je ta yi sallama. Umma ta amsa. Ta shiga ta aje kular tana gaishe ta. Umma ta amsa babu walwala. Ta mai da hankali kan abincin da take ci. Hajara ta tura kular gaban da ta ce, "Umma, ga abinci nan, don Allah ki haƙuri akan abin da ya faru jiya. Tun rashin fahimta ne, babu daɗi a dinga katse Umar kasuwar shi. Ko cinikin ₦5 ka rasa fa kai asara, komai ya wuce, don Allah ga abinci nan." Umma bata ce komai ba, saboda ji tai kamar ta tashi ta rufe ta da duka. A tsanake ta ɗauki wayarta tana laliban lambar Umar, sai da ta kira mutum uku sannan ta same shi. Yana ɗaga ta ce, "Wato Umar, turo min matarka kai ta faɗa min kana asarar cinikinka na kasuwa saboda ni ko?" Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ban aiko ta ba." Umma ta ce, "Idan ma hakan ne shi kenan, ni dai kar ka sake katse kasuwarka saboda ni, amma wallahi idan baka taho mini da kayan girki ba yau ba zan kwana a gidanka ba." A sanye ce, "Umma, ba za ki iya girki ba." Ta ce, "Babu ruwanka da wannan." Ta katsa wayar. Da ƙyar ta lalubo lambar ƙanwarta, tana ɗaga ta ce, "Amina, an jima Umar zai zo ya ɗauki Nafisa, ta yi zamanta anan kafin auren, don Allah ba sai kin ji dalili ba, a ɗakina za ta sauka." Amina ta ce, "To babu damuwa." Umma ta aje waya ta kalli Hajara da ke zaune tana murmushin kissa kanta a ƙasa. A fusace ta ce, "Ke kuma uwarki kike jira a nan?" Hajara ta ce, "A'a, Allah huce zuciyarki." Ta tashi za ta fita. Umma ta ce, "Wallahi idan baki dawo kin ɗauki abincin nan ba, yau ba za ki kwana da auren Umar ba." Hajara ta ɗauka ta fice, a ranta tana ayyana lallai sunan Umma dole ya shiga list ɗin wajen malam. Ko da ta ga kiran Umar ta san zancen da zai mata kenan, saboda haka ta ki ɗaga wayar ta shiga harkokinta. A ranar da yamma aka saka ranar auren Umar da Nafisa sati 4 masu zuwa. Da daddare shigo da Umma kayan abinci da gas ya kai mata a sanye. Umma ta ce, "Madalla, to sai ka je ka ɗauko amaryar taka, za ta dawo gidan nan da zama, kaga sai ta dinga taya ni girkin tun yanzu." Ya ce, "To bari na ce." Ta ce, "Don Allah ka saki jiki da yarinyar nan, duk da na san ba son ta kake yi ba, ita dai tana so wallahi, dan babu musu ta amince. To kai ne dai ban san yadda zaka karɓe ta ba." Ya ce, "Umma, Nafisa ƙanwata ce, ba san taɓa gudunta ba. Ko wata a waje kika kawo kika ce ga umarni na aurenta, ai dole na bi, baranta na jini na." Ta ce, "Alhamdulillah, wai ita Hajarar ka faɗa mata halin da ake ciki? Gara ta sani da wuri, idan da haukan da za ta yi ta yi ta gama kafin amarya ta shigo, don aure ba babu fashi." Ya yi murmushi ya ce, "Ai tun jiya na faɗa mata, kuma ma bata wani tada hankali ba." Ta taɓa baki ta ce, "Ta taimaki kanta. Ni tafi ka ɗauko ta, ka gama ka huta zuwa hira, sai ku yi zancen ku a falo na." Daga haka ya tashi ya fita bai ce komai ba, ya fice daga gidan ba tare da ya shiga sashen nasu ba. Gidansu Nafisa ya nufa kai tsaye, ya saba shiga har ciki, saboda haka yau ma sallama kawai ya shiga. Ya rusuna ya gaida mahaifiya daga gidan, ya gaida Umma, sannan ya amsa gaisuwar yaran gidan. Bai ga Nafisa cikin su ba, suna fira jefi jefi da Umma, sai ta kwalla mata kira, "Nafisa, jiran ki fa yake yi." Ta fito tana jan akwati, ta ci uwar kwalliya kamar ba dare ba, sai zuba kamshi take. Ya musu sallama ya gaba, ta ja ta tsaya a ƙofar gidan. A shugaba ta ce, "Wai ina motar taka ne? Kayan sun yi min nauyi fa." Ya yi mamakin a yadda ta yi masa magana, yarinyar da a da idan za ta gaishe shi sai ta rusuna, amma shine saboda ta ga zai aure ta har raini zai shigo ciki, ko gaishe shi ma bata yi ba. Ce, "Tana wajen gyara, mu ƙarasa titi sai mu hawa daidaita sahu."
To haka ta yi ta jan akwatin, bai ko sake waiwayanta ba, sai ma sauri da yake ta zubawa. Yana ji tana mita ita kaɗai, saboda haka ya sake ware kafa har yi mata nisa. Ya daɗe a titin kafin ta ƙaraso, suka hau a daidaita suka tafi. Hanya yasa aka tsaya ya sai kaji manya guda biyu da lemuka. Hajara tana jin shigowar shi ta taso ta leƙo, saboda ɗazu da ya shigo ya fita bai duba ta ba, ta shaƙa sosai. Kwatsam yanzu sai ta gan shi tare da wata. Tar ta gane Nafisa ta hasken globe ɗin da ke tsakar gidan, wani kishi da baƙin ciki ya dira zuciyarta. Tana kallo suka shige sashin Umma, ta jinjina kai ta koma ta kamiya kujera. A tare suka yi sallama, Umma ta amsa tana washe baki ta ce, "Alhamdulillah, wallahi sai na ji daɗi da na gan ku tare tamkar an daura auren." Nafisa ta yi yar dariya ta gaishe ta, sannan ta ja akwatin ta shige cikin ɗakin. Umar ya aje mata leda guda ɗaya yana cewa, "Umma, bari na je ne wanka." Ta ce, "Ai fa a yi wanka za a taho zance kenan, to sai ka fito." Ya fita yana mamakin yadda Umma take ƙarfafa lamarin nan. Hajara ta amsa sallamar shi ta mayar da hankalinta kan wayarta. Ya zauna a kujerar kusa da ita yana cewa, "Yau da a gajiye nake, akwai ruwan ɗumi ne wanka?" To masu sauraro, bara mu dakata nan. Da yadda Allah za mu damu ɗora daga inda muka tsaya. Masu sauraro, muke mai cewa dai kar a gaji da mu, wanda bai taɓa subscribing ba ya taɓa subscribing, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, a taɓa liking, a kuma danna sharing wa 'yan uwa. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Cikin wannan tasha da muke ƙayatar da ku tare da ni na Bilan Silab Antin S&S nake mai cewa bisalam, mun gode.